Jama'a barkanmu da warhaka, sunana Umar Salisu Ancau. A daidai wannan lokacin ne muke gabatar muku da wannan shiri mai albarka, wato shiri mai suna Fashin Baƙi, wanda yake zuwa muku daga wannan tasha ta Ju Multimedia. A yau dai mun gayyace wani babban baƙo a wannan shirin, wanda za mu yi mishi tambayoyi kuma muke sa ran samun amsa a gare shi. Dama shirin an keɓance shi ne, ko kuma ce shirin ya danganci tambayoyi ne game da al'amuranmu na yau da kullum da kuma al'amuran rayuwa. A wannan shirin akwai tambayoyi guda biyar, sannan kuma muna so a amsa su a cikin minti 5. Sannan kuma akwai kyauta mai tsoka ta har naira miliyan 2. Ina fata za ku biyo mu domin ganin yadda shirin za ta wakana. Karo na farko, babban bakon namu a cikin wannan shirin wani shahararre ne wanda duniya ta san shi, wanda ya shahara a harkar wasan barkwanci, wanda aka fi sanin shi da Ɗan Sholi. Ɗan Sholi, muna maka barka da zuwa. Muna so wato ku gaisa da masu kallo.
Ina kwana.
To madalla, ba tare da ɓata lokaci ba za mu shiga cikin shirin gadan-gadan. Tambayar mu a yau dai ita ce, a wata ƙasa ce cutar coronavirus ta fara yaɗuwa?
Kaza?
Ƙasa, ƙasa.
Oh, ƙasa. To ai ƙasa akwai yashi, akwai tsakuwa, akwai taɓo. To kuma ka san ƙasan ma kala-kala ne, akwai yanayin albarkar shi. Ba kowane ƙasa ne za ka shuka mar kowane irin amfani ba. Wani ƙasan za ka ga ya kasance rake zai fi dacewa a shuka, wani ƙasan kuma a shuka mar gero, wani gyaɗa, wani makani, wani doyan busa, wani dankali. To kaga musamman su taɓo dai su makani su irin su dankali ake samu. Amma shi irin su rairayi kaga gyaɗa, hakan sai tuna mun lokacin da muke zama a ƙauye, mutane da rashin tausayi, sai kaga an cinye gonan marayu. Wanda hakan bai dace ba, al'umma ba sa kyautawa fi sabilillahi. Sai kaga garin neman hakkin marayun nan an je an sai da wani saniya, a je ana ta shari'a a kotu, a kashe kuɗaɗe mai yawa wanda ya fi ƙarfin asalin kuɗin ma gonan ma da aka cinye. Hakan bai dace ba, ko ba haka ba? To shi yasa nake so yanzu ka gaya mun, taɓon ne ko yashin ne ko rairayin ne, wane ƙasan daga ciki?
A'a, ranka ya daɗe Ɗan Sholi.
Eh?
Ba wai maganar ƙasa na takawa ba. A'a, wuri, muhalli, ƙasa inda muhalli yake, inda mutane suke rayuwa, muhalli. Nan nake.
Alli. Chalk kenan ai, abin rubutu. Wanda ake rubutu, za ka ga malamai suna rubuta a kan allo. Wani fari za ka ga tsawon shi bai wuce yatsan mutum ba. Da shi ake yi, amma a kan allo, baƙin allo ne ake sawa. Ba a yin shi a kan allon da ake rubutu da bairo. Tempo, tempo ne suke cewa. To shi ne ake ce ma alli. Ka bani kuɗin in wuce, saboda ana jira na a ofis.
Ba alli ba. Abin da muke nufi, matattaran inda mutane suke rayuwa. Ai ka san matattara, a matattaran ma akwai ƙasashe, ƙasashe, akwai garuruwa, akwai
To, ka ce mun nation, ka ce mun nation. To shi kenan, na gane, na gane, na gane. Ba ka da matsala ba.
To, ka san masu
Kuɗin nan ne dai kuma kuɗin nan biiznillahi sai na ci shi. Saboda ina son tallafawa al'umma a matsayina na shugaban mashayan duniya. Kuma ina so in ba da gudummawa game da matsalar coronavirus.
Gaskiya ne.
To shi kenan, yanzu da wani yare kake so in faɗa ma? Kuma ka san a duniya muna da ƙasashe ƙasashe aƙalla ƙasa 195. Kuma kowanne ƙasashen nan akwai yarurruka sun kai sama da 100 100. Kuma ka san dai a duniyan gaba ɗaya yarurruka uku ne suka fi shahara, daga Larabci sai Turanci sai Faransanci. Hausa ma dai a Afirka ta ƙare. Kuma ka san mu nan Najeriya muna da yarurruka sama da 520. Irin su Yarabawa, Kare-kare, Igbo, Hausa, Fulani, Kanuri, Igara, har su Jakus. To yanzu a cikin su wanne kake so? Ka san kasancewar a cikin ƙabilolin nan za ka ga al'umma suna faɗa na ƙabilanci wanda bai dace ba. Ka ga Fulani da manoma makiyaya ana faɗa, ka ga Yarabawa da Hausawa ana faɗa, ka ga Igbo da Yarabawa. Me yasa suke irin wannan ne? Ai bai dace ba ko? Ko ba haka ba? Ka amsa mun mana. To hakan ma ya tuna mun wata rana, idan kana yawo za ka ga abu kala-kala. Kasancewar mu mun shiga duniya, duniya ta gan mu, mun ga duniya. Wata rana za mu je Lagos, sai muka tsaya wani ƙauye za mu ci abinci. Da na je aka yanka min wani tsire mai arahan bala'i, tsiren 200, na kasa cinyewa. Kawai ina zuwa mota sai na ce, "Wai dama nan haka suke da arahan nama?" Aka ce, "Me ya faru?" Na ce, "Tsiren 200 na kasa cinyewa." Aka ce, "Ai jaki ka ci." To ka gani, yanzu a cikin yarurrukan nan, kai irin ƙabilun nan, da wani yare kake so in kira ma sunan ƙasa?
Kama faɗi ko da wani yare, masu kallo za su fahimta, amma ka tsaya kana ta faman ci mana lokaci, ka faɗi kawai.
Lokaci? Ni na cinye maka lokaci? Ni ba dolo ba ne a ajinmu. Na ci biology sosai, na san classes of food, na yi agric, na yi biology. Na san akwai minerals, akwai vitamin, akwai carbohydrate, akwai phosphorus, na akwai
Phosphorus fa a chemistry yake.
Ni za ka yi wa biology ne, ba chemistry, biology. Ya za ka ce mu na ci? To shi lokaci a cikin classes of food, a ƙarƙashin wani ɓangare yake? Protein ne ko kuma mineral ko carbohydrate ne? Za ka ce na ci lokaci? Ni ban ci lokaci ba. Ko kuma kana so ka yi amfani da wannan ne ka yi min maguɗi a wannan gasan da ake, saboda kana baƙin ciki idan na ci al'umma za su yi walwala, zan ba da gudumawa, kowa zai wahala. Shi ne kake zo mun ka mun baƙin ciki? Ka fito fili ka gaya mun. In kuma ka sare ne, kawai ka ba da kuɗi na in tafi salin alin, sai in baka na shan fiye wata. Amma an ga mun rashin kunya, ɗan biyar goma za ka rasa.
Yanzu dai ba dai wannan ba, ka dai faɗa mana sunan ƙasar, ba ka tsaya kana ta mana bayani ba. Mutane suna so ne su kalli su san wannan suna. Yanzu mutane suna can suna jiran ka.
Suna jira na? Ni da kai to waye ya ɓata? Da ni da kai mun yi ta ɓata lokaci. Eh, ina zayyano ma ne, da wanne kake so? To shikenan, in rubuta ma ne ko kuma dai in yi ma spelling ɗin shi, tun da ka ƙi ka faɗa da wani yare zan ma.
To idan ka rubuta min, masu kallon za su ga abin da ka rubuta ne?
Ni da kai wa yake yake aiki?
Sai ka faɗi musu su
Salary ake biyan ka a wata. Aƙalla ana biyan ka salary miliyan 1.5. A cikin salarin da ake biya ka bai isa ka karanta wa masu kallo ba. Ni ban gane ba ba. Kana so ka cuce ni ne a wannan harkar. To billahi lazi ba za ka cuce ni ba. Idan raina ya ɓaci gaba ɗaya, ƙasar nan ya tashi ga tashin hankali. Dukkan mashayan ƙasar nan wallahi ya isa ya sholi su yi yajin aiki. Idan muka shiga strike, wallahi hankalin ƙasar nan ya tashi. Kawai ka bi ni a sannu ka bani haƙƙina in wuce.
Shikenan, dama lokacin ka riga yi. Tunda ba za ka faɗa mana ba, kawai ka tashi kauci.
Eh, ni za ka ce mun in tashi in tafi? In na ga wanda ya isa ya shigo studio nan yau ya yi aikin nan, kai TV, kar ka kashe TV. Billahi lazi in ya kashe TV nan, in ba mu hau sama ta uku da kai mun faɗo ba.
To baka ba mu amsan da
Come on this side, you make me maraka fucking no man.
Jama'a masu kallon mu, a nan ne muka kawo ƙarshen wannan shirin.
Ku shiga YouTube ku danna subscribe a tashan Dan Sholi, sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu ingantattu, shahararru kuma ƙayatattu masu nishaɗantarwa a lokacin da muka ɗora.
Eh, ina kwana.